Ci gaba da dambarwa game da saukar da babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi daga muƙaminsa. Har yanzu kotu tana neman Ado Gwanja ruwa a jallo. Kamar yadda masu kallo da sauraro suka sani cewa babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya sauka daga muƙaminsa sakamakon wasu kalamai da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi game da hukumar ta Hisba.
An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu. Ana ɗebo su kaman awaki a jefa su a cikin Hilux. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Hisba hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai. Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in
A nan ne shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya mayar da jawabinsa tare da faɗar cewa ya sauka daga kan muƙamin nasa ɗungurungum.
Ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika, yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abinda muka yi na daidai, Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
Mutane da dama suna ganin cewa wannan dambarwa ta samo asali ne tun bayan da hukumar ta Hizba ta yi cafke jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya, ta kuma danƙa ta a hannun kotu, kotu kuma ta yanke mata hukuncin inda kotu ta bayar da ajiyarta zuwa gidan kaso. Sai dai daga baya aka samu labarin cewa Murjar fa an karɓi belinta, an kuma kuɓutar da ita daga gidan kaso. Bayan da aka koma zaman kotun ne kotun ta danƙa ta a hannun hukumar Hizba tare da bayar da umarnin a dinga kai ta asibiti domin gwada ƙwaƙwalwarta. Mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu game da wannan dambarwa ta Murja Ibrahim Kunya.
Akwai magana da ta fita ta mai girma gwamnan ainihin wato Kano, Allah ya ƙara masa lafiya da girma. Maganar da take nuni akan cewa rashin jin daɗinsa dangane da wani yanayi da aiki da aka fita wanda suka yi masa taken da Operation Kauda Batsala, ana cakumar mata, akan sanya su a cikin ainihin wato mota Hilux a dakume su, ai kaza ai kaza, wanda kowannen ya ji wannan batu. Duk mai ruhi na imani, duk mai tunanin kyau ga addinin Musulunci, wannan magana za ta so sa masa rai matuƙa, ba don komai ba saboda wannan magana taka, ya mai girma gwamna, wallahi al'azim, wannan magana maɓarnata za su riƙe ta a matsayin ka goya musu baya. Wannan magana dole ta sosawa waɗanda suke wannan aiki rai. Wannan magana dole ta bakantawa dukkanin wani mumini. Wannan magana gaskiya ba mu ji daɗinta ba. Wannan magana muna girmama maka zato, muna kyautata maka zaton za ka goyi bayan Hizba 100%. Akwai yanayin da ya sa suka yi wannan magana ɗin. Idan magana ce ta gyara za a yi musu, akwai hanyar da ku manya kun fi sanin ya ake zuwa, amma ba hanya in public a social media. Bawan Allahn da ake so a isar masa, shi kwamanda ɗin baya wannan guri, saƙo ya ji ta wayar ainihin wato ta social media yana trending. Wannan abin ya bakanta masa, ya nuna to ya sauke. Wa gari ya waya? Wallahi mu garin ya waya. Babu maganar siyasa, babu maganar wani ɓangaranci, ba ma yin ta. In gaskiya ta faɗo, dole ne mu tsage ta. Bawan Allah nan, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kaso ko kaki, ci gaban da ya kawo a wannan ɓangare da toshe mana ɓangarorin ɓarna, ba ruwana da shakhsiya. Wa ma shahidina illa bima alimna, fallahu hasibuhu. Allah shine mai masa hisabi. Amma a zahirin abin da muke gani, shakka babu an toshe wani ɓangare mai girman gaske na ɓarnata ku da muke gani a ainihin wato wannan jiha tamu mai albarka. Wannan jiha ta Kano jiha ce fitila, madubi ce ga sauran jihohi, ga sauran ƙasashe na yankin Afirka, ga sauran duniya, ga dukkanin mai furici da kalmar Hausa. Da safen nan bawan Allah ya zo ya nuna cewa ya sauka daga kan wannan mukami nasa, ba don komai ba saboda wannan maganganu waɗanda bai ji daɗinsu ba, kuma yana da haƙƙin ya ce bai ji daɗinsu ba. Ko ni da nake magana dole sun so sami ni rai, wataƙila kai ma baka ji daɗinsu ba. Wannan magana ƙarfafar maɓarnata ne, suna ganin abin da suka yi daidai ne. Wannan magana da wannan abu da ya faru na sauke wannan, ko ce na murabus da shi kwamanda yayi, ba abin da muke fahimta face abubuwa kamar haka. Abu na farko, wata 'yar tasha wacce bata san me take yi ba tafi malami kenan. Babu wanda zai gaya maka jin daɗin abin da wannan yarinya take yi. Ta addabi kowa, an zura mata ido ana gani, an kamo ta, an mata nasiha daga su sai su, ta nuna ta ɗauka, amma daga baya waye kin zota, waye tunzuro ta, aka yi kutu-kutu, aka hau tudu, aka hau gangare, aka fito da ita. Denawa ta yi? Bata daina ba, bata canza zani ba. A tunaninta ko a tunanin irinsu, waye ci gari yanzu? Za su ce su ne, saboda ya janye su kuma sun ci gaba. Je kama ya faru a nan Rijiyar Zaki, ga wasu nan 'yan daudu ake nunawa sun fito suna nuna za su balle wani ɓangare na Hizba, ofishin Hizba. Wai me? Ai kura ta mutu mun huta, sai baɗala, sai sharholiya, sai iskanci kenan.
Na rantse da Allah, yanzu muka fara ganin tashin hankali. Duk wanda zai ɗaure wa barna gindi a ban ƙasa a jiha irin ta Kano, na rantse da Allah, buwayi gagarbadau, ba za mu taɓa fita daga yankin da muke ciki ba. Wannan abu na farko kenan. Abin da muke fahimta, lalle ashe wata 'yar tasha ba ta san mai take yi ba, tafi malamin addini. Malamin addinin da bawan Allah nan muna da masani yadda sun samu saɓani da wasu 'yan uwansa malamai bisa wannan tafiya da ya bi ku, ya amince da ku, ya bashi yaddarsa gare ku a matsayin za a kawo gyara. Menene bai muku a cikin wannan gwamnati taku ba? Menene gyaran da ainihin wato ya kamata a zahiri ya kawo bai kawo ba? Matsala ce tsakaninku da shi, ku koma kan tebur ku yi sulhu. Amma mu dai, ko da ba ma ra'ayi da shi ta wani ɓangare, alhaqqu yuqal, gaskiya dole ne a faɗe ta, kuma gaskiya ɗaya ce. Abin da ya toshe, ba ma kallon siyasa in za mu faɗi gaskiya, ya toshe mana ɓangarori da dama. Kuskure ne ka bari ya tafi haka wai baka je kayi bikonsa ba. Muna kira da babban murya a yi gaggawar neman bawan Allah nan domin a yi bikonsa. Wallahi al'azim, ba daɗi ba ne tafiyarsa. Kada kai kuma da kake hangen kujerarsa ka ji wai cewa dama abin da kake nema kenan. Wane dare ne jemage bai gani ba? Yadda hakan ta faru, kai ma sai aka ta faru a kanka. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Lokaci ne kawai. Allah madaukakin sarki ya kimanta malamai, ya darashta malamai. Wallahi alazim, babu wani wanda suka zama magada annabawa kamar malamai. Al'ulama warathatul anbiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabawa ba su bar dukiya ba, ba su bar mulki ba, ba su bar komai ba. Ilimi, in kana son ɗaukaka, je kai ilimi, ɓata lokacin dare. Idan kana son girma, a girmama ka, kalmar ka ta zamo abin ji. Ba haka kawai ake wa malamai wahayi ba, wahala suka sha sai da suka yi karatun. Don haka idan kana da buƙatar ka zamo irin wannan, je ka ji wahalhalun da ɗaiɗaikunsu suka yi. Amma rana tsaka wata wanda babu wanda ba zai gaya maka rashin jin daɗin abin da ba ta yi ba da ƙasashe da dama. Amma yau an nuna wannan abin da suke yi, wai an je an kamo su, ana cukwikwiye su, ana kaza, ana kaza. Wanda mu a nan mimbarin mun faɗa hanzarin da muka bawa wa 'yan Hizba: idan wani yanayi ya kai ba a sauraron wai bin lallami. Mutane nawa ne suke jin lallami? Ka je operation, kana buƙatar wane ne ce da Allah, da Allah ka zo ka hau wannan mota? Waye ne saurare ka? Shin ka ba su bindigar da za a ganta a tsorata a ce su zo su hau? Dan menene kuma za ka zo ka ce a'a, wannan ba daidai ba ne abin da ake yi? Watakila a siyasa ne ba daidai ba, amma mu a addini, in dai Hisba sun ce a shiga, ba za a shiga ba. Aka yi kiki kaka suka ki shiga, gobe ma ku ci kwaikwaye su, ku danna su a Hilux. Wannan shine daidai aikin Allah maɗaukakin sarki. Amma hanga ta musulunci ba su komai ba, muna tare da su 100%. Wannan aikin Allah ne. Dan menene barna ta bayyana a bayyane? Dan abin da za mu rabauta da shi gaban Allah, wanda shine musulunci, a zo a dinga wanke mana shi. Baiwar Allah nan fa, idan ka duba followers ɗinta, over millions suke bibiyarta. Gaba ta biyu kenan. Wasu daga cikin 'yan siyasa, 'yan uwana malamai da ɗaliban ilimi da 'yan uwa gaba ɗaya, ba wai darajar malaman suke gani ba, ba wai darajar abin da kuke ɗauke da shi suke gani ba. A'a, su wane ne mabiyanka? Menene idan muka baka zaka tallata mana? Za ka yi mana campaign, ba za ka yi mana campaign ba, ko makamancin haka. Banda haka, ina mu ƙarana da wannan abubuwan da take ya wulakantar da ita da malami ba fadan Allah kamar bawan Allah nan? Wallahi malami yana da daraja, yana da girman sha'ani a wajen Allah maɗaukakin sarki. Abu na uku, daƙile aikin Hizba. ‘Yan uwa, mu sani, ka sani ko baka sani ba, wallahi goyon bayan munafikai ne. In na ce munafikai, manyan munafikan waɗanda ba sa son musulunci, manyan munafikai da suke cikin orientalist, da suke cikin secularism, 'yan daɗi, arna, 'yan ciranin addini. In ka sani ka sani, in baka sani baka sani. Lokacin da hakan ta faru, da bakinsa Yake faɗan saƙonni nawa suka karɓa daga waje, ana cin zarafin mata, ana danna haƙoƙinsu. Wai wannan abin da ake musu a bari ɗin, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, shine ana cin zarafin mata. Dama sun sha faɗi akan addinin Musulunci, ai yana cin zarafin mata, yana danna haƙƙinsu. Sun fi so mu zamo kamar awaki, kamar dabbobi, ba mu san me muke ba. Mace akan titi kamar takanda, ba ta da bambanci. Ka karya, ka shanye ruwan, ka tsotsa zakin, ka wullar da ita, ba komai ba ce. Ko kuma gidadawa, wasu matan suna ganin haka hurriya, haka freedom, haka wayewa ne. Kai co, ki je ki ji wace ce mace kafin Musulunci, ya Musulunci ya girmama ki, ya Musulunci ya jagorantar da ku.
Da'at yusaddaqu fiha al-kazib. Annabi ya ce shekaru na yaudara za su same ku. Shekaru nawa na yaudara za su same ku? Annabi ya ce a ciki ne za a ga ɗan iska makaryaci ana ba shi girma a matsayin mai gaskiya. Ba haka ba ne? Wannan zahiri ya nuna ko bai nuna ba? Tsakanin Malam Amin Daurawa da wannan yar iskan yarinyan, waye mai gaskiya? Ba Malam Amin Daurawa ba? Idan har akwai kuskuren Hizba wajen aiwatar da ayyukanta, da kuskuren Hizban da kuma kuskuren wa'inda aka kama, wanne fi yawa? Ya kamata gwamna ya waiwayi kurakuran Hizba? Ya kamata ya waiwaya in ya san me yake yi? Da wanda aka kama ya shiga hotel da yarinya yana baɗala da ita, ana rawa, ana yi wa Allah izgilanci, da ɗan Hizban da ya kama hannun mace kawai sai ya jefa ta a mota, zunubin da wancan da wanne ne fi girma? Inda da zunubin, wanne ne saga'ir, wanne ne kaba'ir? Kaga wannan ai rashin sanin addini ne. A wannan matakin nake cewa na gaya muku, lokaci yayi da za mu daina zuwa bayan 'yan siyasa muna cewa a zaɓuwa ne lalura ne. Lokaci yayi za a daina wannan. Haka muna ba wa Malam Aminu Daurawa shawara. Maganan siyasan nan kafi ka riga ka shigo ta, no going back. Ka fito takarar gwamnan jihar Kano 2027, sai an zaɓe ka. Magana kenan. Pantami yana shirin fitowa takara a jihar Gombe, in ba ku sani ba. Za ku gani kuma za ku ga. Saboda me? Mun gaji da goyawa jahilai baya, suna mayar da mu 'yan iska, suna mayar da mu wasu mutane marasa daraja, kuma da bazar mu suke taka rawa. In ba dan malaman ba, ba inda za su kai labari. Ba haka ba ne? To saboda haka, dan me za mu zo mu ci gaba da irin wannan tafiyar bayan dokar ƙasa ta ba da dama kowa yana iya fitowa? A lokaci yayi da za mu cire wannan abin a cikin tafiyar mu. Duk tafiyar da ake yi, to wallahi lokaci yayi, kuma wallahi za ku ga abin mamaki. Lokaci yayi da za mu daina zuwa bayan 'yan siyasa suna wulaƙanta mu. Ana ɗaukan 'yan iska, mawaƙa, karuwai sun fi malamai daraja. Karuwai sun fi malamai daraja. Yarinyar na fa a bidiyo aka nuna ta tana cewa insha Allah sai na zama magajiya uwar karuwai. Wallahi abin da ta faɗa kenan. Irin wannan gwamna yake goyon baya, irin wannan gwamnan Kano yake ɗagawa kafa. Lokacin da kujeran ta so ta kubce masa, da shi da mai gidansa nan suka tako, ba inda suka nufa sai ofishin shugaban Izala, Sheikh Abdullahi Balalau, suna neman agaji. Ashe kun san malamai na daraja? Ina ce kai da mai gidanka ko tako har nan hedikwatar Izala ta Abuja. Suka zo suka samu Sheikh Balalau, Sheikh Kabiru Gombe. Me suka tattauna, me suka tattauna? Amma dai ka san me aka tattauna. Kujera ne ba a so ta kubce. To dan kuma Allah ya ba ku dama, to muna gaya muku: kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Saboda haka lokaci yayi da malamai za su daina noke-noke, ku fito siyasan nan a dama da ku. Idan magana ake ta cire rigan malamai, ku cire. In kun hau kujeran, ku dawo da rigan, ba sai aikin ba. Amma ta ya za a zo a ce a wannan matakin muna arewa, arewa ma jihar Kano, irin wannan jiha wadda ta tara ɗimbin tarihi ta addini, a ce ana irin wannan iskancin, kowa na kallo, yarinya ƙarama, jahila, mara ilimin addini, mara ilimin zamani. Gwamna ya rasa wanda zai ɗauko ya bata kariya sai shi, sai ita. Tun da ya zo bai furici mai kyau, bai furici ya Allah wadai da abin da yarinya da ta tun da ya zo duk jawabansa ya ƙare ne akan sukan Hisba. To addini kake faɗa da shi, kuma za a ga aikin Allah. Mu ba wani maganar sassauci. Duk wanda kuma ya ce siyasa ne, Allah ya isa. Duk wanda ya ce magana ta siyasa ne, Allah ya isa. Dan ni bana jam'iyyar kowa, kowa ya sani.
Bana jam'iyyar Gandujiya, ni ba dan Kano bane, bana jam'iyyar Kwankwasiya, ni dan jam'iyyar Manzo Allah ne. Yawwa, kuma muna faɗa ne saboda addinin da Annabi ya zo mana da shi. Da haka duk wanda zai je yana magana wai kaza da kaza, in ana magana sai ga mutane suna zuwa suna cewa wai siyasa ce. In kai magana sai a ce a wani dan Gandujiya ne, mun gane baya san. Yanzu ku siyasa ku tafi addinin ku, har da za ku ga cewa gwamna bai yi kuskure ba. Me ya dame mu da abin da suke yi? Ba abin da ya dame mu. Idan addinin bai samu daraja ba, duk abin da za mu samu na duniya aikin banza ne. Idan ba mu kare kiman malaman ba, duk abin da muka taka a duniyar nan aikin banza ne. Haka ku sani addinin mu shine number one, kuma babu wanda zai zo mu daga masa kafa akan wannan matakin. Wallahi muna faɗa mutane ba wanda za mu daga wa kafa. Haka wannan sako ne, buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa gare su, su gyara. Kuma za mu ga munafikin da zai ji tun daga irin matakin da Daurawa ya taka ya sauka, za mu ga wa za a ba mawa ya zo shi kuma ya karɓa. Mafitar ƙwaya ɗaya ce, su dawo su ba wa Daurawa haƙuri, kuma yarinyar nan a hukunta ta, a nuna cewa Daurawa sama yake da ita. Shine kawai karatun. Amma duk wani mataki da za a ɗauka a ce za a nemi kuma wani malami a bashi, kuma da yake bayi da zuciya ya karɓa, to za mu ga wani irin malami ne wannan mutum inda baka kishin malami dan uwanka. Wani yana nan yana hankorin kujera, suna nan suna kitsa munafinci. Yasa nake faɗa cewa Najeriya nan da kake gani ake maganan addini ko wala da a baki ne, bai dira cikin zuciyarmu ba. Qalatil a'rabu amanna qul lan tu'minu walakin me qulu aslamna walamma me yadkhulul imanu fi qulubikum. Suna cewa wai mi sun yi imani, Allah ce ku dai ce kun miƙa wuya. Yawa, ku ce kun miƙa wuya kawai dai, kun hango abin da kuka hango na ta siyasar ku. Allah ya ce amma har yanzu imani bai dira cikin zuciyarku ba. Ran da imani ya dira shine za ku yi addinin Allah aiki. To yanzu kaga gwamnati yan nanaye ne, to zaka gaya mana cewa su kaɗai suka zaɓe ka? Malaman addinin da almajiran su ba su zaɓe ka ba? Ba su da haƙƙi? Tsakani da Allah fa malam, idan an duba tsakanin mabiya malaman da mabiya yan iskan nan, su wa suka fa yawa a zaɓen? Allah ya kiyaye.
Malam, ka yi haƙuri, aikin Allah kake yi, kuma gudunmuwa ce ka ba da kanka sadaka jariya ga Allah. Dole ne idan za ka yi aikin Allah, malam, za ka gamu da ɓacin rai, za ka gamu da damuwa. Kada a lura da abubuwan da suka faru, kada ka damu da pressure da ta maka yawa, kada ka damu da abubuwan da ake faɗa da maganganun da wasu mutane makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya ci gaban jihar Kano suke ta yi a kanka da Hizba gaba ɗaya. Kada ka waiwaici wannan abun, ka taimaka. Ina a ran bakin al'umma da yawa, wallahi wani yanzu ya kira ni yana kuka, da yawa sun kira ni da yawa suna nuna alhini da damuwa, jaje ake ta mana kamar an yi mutuwa. Ka yi haƙuri malam, a zauna da gwamnati matuƙar sun neme ka, ku zauna a yi haƙuri. Wannan kalamai da aka faɗa a janye, a duba ci gaban al'umma, a duba ci gaban jihar Kano, a duba ci gaban wato da'awa gaba ɗaya. Akaram kallahu, sauka daga kan wannan kujera zai buɗe wata kafa ta ba wa maɓarnata ƙofa su je su ci gaba da ɓarnarsu. Sannan kuma mun ragu gaskiya, mun ragu sosai, musulunci ya samu raguwa idan ka sauka daga kan wannan kujera. Ina maimaita jama'a, ba cewa aka yi shi kaɗai ba ne ba, ba cewa aka yi kuma bara a samu wadda zai yi abin da ya ba, Allah shi ya baro kansa ne. Amma malam, muna baka haƙuri, muna aran bakin al'umma. Na ga wajibi ne wannan bidiyo don isar da saƙo a gare ka da kuma ainihin wato makusanta da dukkan masoya, duk wanda yake ƙaunar da'awa, duk wanda yake ƙaunar ka, kuma duk wanda yake ƙaunar ci gaban al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, ba zai ji daɗi ba akan wannan abin da ya faru. Kuma za a so a ce ka ci gaba da wannan aikin alkhairi, kuma babu gudu babu ja da ba malam akan ayyukan alkhairi da aka ɗauko a ta yi. Kuma ya kamata gwamnati ta baka cikakken yanci.
Daga ƙarshe akwai kiran da zan yi dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a jihar Kano. Hukumar Hizba, an ce shugaban hukumar Hizba ya ce ya ajiye aikinsa sakamakon wasu dalilai. To a nan gaban ina so zan yi amfani da wannan daman na ba da shawara mashi shugaban hukumar Hizba da kuma ita kanta wato Hizba ɗin gaba ɗayanta. Na farko, Bisa kyakkyawan zaton da muke yi ma shi shugaban hukumar Hizba, ba yana yin wannan wato shugabanci ne a matsayin wani abun da yake burge kansa da shi ba. Muna tsammata masa yana yi ne don Allah, kuma yana yi ne domin kawo gyara. To saboda haka duk abin da kake yi don Allah, don kawo gyara, to ba za ka ce za ka bari domin wani dalili ba. Abin da kake yi don kanka ne, to lokacin da kake jin kanka ya ƙosa da wannan abun, sai ka ce to shikenan, salamun ƙaulan min rabbir rahim, a bar abun. Amma abin da kake yi don Allah, in da a doke ka, a zage ka, a watsa maka kwata, to abin da ake so ka samu sumudi, ka jaure, ka jure, ka jajirce. Ba kawai akan abu ya taso wanda ni bisa dalilin da yake maganan ya janye zai ajiye wato kujeran nasa, wannan ba dalili ba ne ma bisa ga duk wanda ya duba. Kila an ce gabna ne ya yi magana, ya ce akwai wani yanayin da ake ɗibo mutane masu laifi, ya kushe wannan yanayin. To ai abin da muke gani kaman bai soki lamirin shi shugaban ba, sabila da ba shugaba ba ne yake zuwa ya kamo masu laifi. Kila da akwai labarin da yake ji, tunda shine chief security gaba ɗaya na jiha, to akwai labarin da zai ji, kuma kila akwai abin da zai faɗa. Kila hala ya faɗa ba ta uslubin da aka ji daɗinsa ba, ko ya faɗa ba ta kafan da ya kamata a ce ya faɗa ba. Amma ai ba ya soki lamirin shi shugaban Hizban ba ne. Idan kuma an ce su waɗanda ake tura su su kamo masu laifi akwai wani kuskuren da suke yi, to wannan ai abin a zo a duba ne, abin a zo a yi munakashin sa ne, abin a zo a hanga ne. Amma in dan Allah ake yi, to babu dalilin da zai sa a bari. Sai dai idan ana yi ne domin almaslahan nafsiya, in ana yi ne dan siyasa, to shikenan mutum yana da ikon yayi resignation.
Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna maraba da gyara, muna maraba da gyaran tarbiyya da Hizba take yi, Allah ya saka musu da alkhairi, amma su lura ta yadda suke yin gyaran. Wannan shi ya jawo a Saudiya akwai ƙungiya mai suna Hay'atul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi anil Munkar. Tana nan, hay'at ce mai ƙarfi, wanda in ta zo da ta yi irin wannan abu, in ta shiga kasuwa ta ga mace sai su zana mace a kasuwa, in sun ga kayan kiɗa su fasa, in sun ga mace tana tuka mota su zane ta. Suka tsananta wa mutane irin wannan abu. Ana zuwa ana kiran sallah, maza maza ko ka kulle shago ko a zane ka. Irin wannan tsananin tsananin ƙarshe da mutane suka tukuma, ofis ɗinsa na garin Riyadh shi aka fara babbakawa wuta, saboda ba su sa hikima ba. Ƙarshe yanzu ina hay'at take? Ba ta nan, an rusa ta, ko tana nan ba ta aiki yadda ya kamata, saboda ba a sa hikima ba. Ba wanda yake kyaman a kawar da barna a shimfiɗa daidai, dukkan mu mun yadda da haka, amma muna da saɓani a guri ɗaya: hanyar da aka bi don kawar da barnan, hanyar da aka bi don kawar da abin da yake ɓata tarbiyya, a nan ne ake da saɓani. Mu yi wa kanmu adalci, kowa ya san halin da Najeriya take ciki. Najeriya ba ƙasa ba ce wacce za ka ce musulunci ne yake jagorancinta. Haka ne? Sunan abin da yake hukunta mutanen ƙasar nan sunan shi wai ad-dastur, constitution, ba Alƙur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. Haka ne? To lokacin da ka zo kana mu'amala da wata ƙungiya da take abu na addini, kake so ka sa addini a ciki, to wajibi ka yi hadar, saboda kar a samu ɗayan abu biyu ya faru. Idan ka matsa da sunan addini, waɗannan yaran da kake gani ba ka yi musu dabara da hikima ba, kace za ka yi da ƙarfi, kace za ka jawo su, ƙarshe ɗayan biyu za su yi maka, saboda akwai yanci. Akan musulunci kake min haka, na bar musulunci. Zai faru ko ba zai faru ba? Wannan abun ku lura, wata 'yar fim ɗin Hausa kwanaki, watanni da suka shige, sunan Rahama Sadau, ta fito ta yi irin waɗannan abubuwan, mutanenmu suka yi ca a kanta, suka yi ta ca, wanda ya kai yayi magana da wanda bai kai yayi magana ba ma aka yi ta magana. Ana yin maganan nan sai da ta zama ita ce mutum na uku da ake yawan yin magana a kanta a social media a duniya. Kan ka ce me, kafiran duniya sai suka ce, "Wannan wace ce ake magana a kanta?" Sai suka ga ai wata musulma ce yan arewa, sai suka bata invitation, zo kawai, sai ga hotonta da su Akon da sauran stars, manya-manyan star na America. Ta yanda yanzu ta dawo, abin da ta yi a baya din ake taba ta har yanzu tana yi, kuma yanzu ta yi ƙarfin da baka isa ba, ba yanda za ka yi da ita. Ta zamanto ramzi a duniya, in ka mata za ta kama ka. To kaga wannan rashin fikihu irin namu ya jawo mutanenmu muna cire su daga jikinmu ba mu sani ba. Tun da Najeriya ba ƙasan addini ba ne.
A yi ƙoƙari a lallaba, a yi abin da ya kamata, a san yadda za a yi a jawo su, kar a baza masu a ce da ƙarfi. Dan yanzu tsakani da Allah, waɗanda aka kama, akwai wata yarinya daga cikinsu su biyu. Abin da ni ban gane ba, ni ban fahimta ba shine, kamar yadda na faɗa, muna jaddadawa, muna ba mu yadda da abin da yaran suke yi ba, barna ne. To amma abin da zai shigar da kokonto shine abu biyu. Wannan ni tambaya ne nake da shi, abu biyu zuwa uku ina da tambaya akan su, wanda ni wannan abin ya shige min ƙwaƙwalwa. Me yasa zai zama na sai yaran da talakawa ne, su waɗanda ake ganin kila ba su da galihu, su yake kamawa? Wani dalili? Wani zai iya cewa, a to ai malam ka riga, malam ya riga ya yi magana, ya ce shi wanda ba zai iya kama su ba sai ya rabu da su, don haka Allah bai dora mai abin da ba zai iya ba. La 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 la, wannan fahimtar guguwar fahimta ce. Abin da yake faruwa shine shari'a ta sa maka ka'ida, idan ka zo zaka kama mai laifi, in ka zo aka dora maka wani mukami, in wannan abin da ya shafe ka ne kai kadai, bai shafi kowa ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha tana nan tana aiki. Misali, yanzu ba muna fuskantar Ramadana ba? Ba za ka iya yin azumi ba. Wannan yin rashin yin azumin ka ya shafe ka kai kadai ne ko ya shafi mutanen unguwanku? Kai kadai ya shafa. Shari'a sai ta dora maka ta ce ba za ka iya yin azumi ba, don haka an baka mafita, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ko wani abu aka dora maka mai nauyi na wani aiki, shari'a ta dora maka da ka ji ba za ka iya ba, wanda ya shafe ka ne ko ya shafi mutanen gari? Kai kadai ya shafa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma lokacin da aka ɗauki nauyin al'umma aka ɗora maka, sai ka ce zan iya hukunta wani amma ba zan iya hukunta wani ba, wannan yana gwada rashin cancanta a aiki. Ka ajiye, a nemi wanda zai iya hukunta kowa da kowa, ya hukunta kowa da kowa. Amma a hukunta wannan a bar wannan saboda wannan sun mun girma ba zan iya kama su ba, wannan ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne, bai daga cikin ka'idar usulul fiqh da malamai suka sa. Wannan he ka bari in kana son abu da kake cewa ba za ka iya ba, abin da ya shafe ka, amma haƙƙin al'umma ka kauce a sa wanda zai iya. Wannan abu na ɗaya, ni ban gane wannan ba. Abu na biyu, muna da bidiyon shi Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi magana, ya ce wannan hukumar mu ba za mu iya kama wane da wane ko mu je gidan gwamnati mu hana kaza ba. A karo na biyu kuma kwanan nan he gashi yana faɗa cewa, bidiyo ne duka biyu suna nan muna da shi, za mu sa ta kama, yana cewa kowaye ko ɗan waye ya taka doka za mu taka shi. To kaga wannan ai an samu tanakut, an samu tanakut tsakani da Allah, an samu tanakut. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, yan uwa, abin da ban gane ba, yara biyu waɗanda aka kama, kamawansu ya fi shuhura, mata ne guda biyu. Ɗaya an kama ta da laifin tana yin lesbian, ma'ana mace ce tana neman mace yar uwanta, uzu billahi ya zan billahi. Hukuncin da kotu ta yi mata, sai ta ce an mata taron 50,000 ko ta tafi gidan yari, ko na watanni ne ko na satuttuka ne, Allahu alamu, amma dai an ci ta taron 50,000. Aka ci ta taron 50,000, ta fito ta ba da haƙuri, aka sake ta. Lesbian, hukuncin lesbian kowa ya san hukuncin a musulunci, kowa ya san hukuncinsa a musulunci. Wannan kuma ya ce an kama ta a aikin da take bata tarbiyya, rawa take a TikTok. Ita kuma sai aka ce to ita kuma kotu ta faɗa a ɗauke ta a kai ta gidan mahaukata, a kai ta gidan mahaukata, wanda har mahaifiyarta ta fito tana cewa an je za a yi wa yarta alluran mahaukata ko za a je a kashe mata ya. To kaga tun daga nan zaka samu hukuncin ya fara bambanta ko? To mu ba muna zargin kowa ba ne, amma wannan muna faɗar ra'ayinmu ne don a gyara, a yi gyara, a duba wannan lamarin. Sannan abu na biyu, ɓangaren gwamnatin Kano ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba, ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba. Rashin adalcin da ba a yi wa gwamnatin Kano ba, fitowa cewan a ce an ajiye aikin nan, wannan za a yi dan kaman ana son a yaƙi gwamnati, a sa mutane su yi ta'alibi a kanta, a gwamnatin nan ba ta aiki da addinin musulunci, ta tsani musulunci, ta a sa mutane su zage ta, ba daidai ba ne. Misali, gwamna ya fito ya ce Hizba tana yin abin da ba daidai ba, abin da muke expecting malam yayi, sai ka je ka samu gwamna, "Your Excellency, menene muka yi ba daidai ba? A gaya mana mu gyara." Ko ba gaskiya ba? Amma fitowa ina maka fatan alheri, na gode, kuma ina muku addu'a, amma na ajiye wannan aikin, to wannan abin akwai kuskure, akwai kuskure. Za a sa mutane su yi ta zagin gwamnati, ta yanda daga ƙarshe idan mutane sun zagi gwamnati, formula da ka'idar da ake so a ajiye, sai a fito sai a ce maka, "To da Allah malam, mutane suna ta zagin mu, dawo ka riƙe mukamin ka." Sai ce, "To na dawo, zan riƙe mukami na, amma da sharadi guda ɗaya.
Shine kar gwamnati ta ƙara samun baki a aiki na, abin da na yi, abin da nake so. Kun gane karatun? Sai ya ce gwamnati kar ta ƙara samun baki a aiki na. Da haka gwamnati sai ta zo ta ce, to shikenan, yanzu mun yadda, shikenan ka riƙe, amma ba za mu sa maka baki. Da Allah, wani gwamnati ne zai yadda? Hizba board ne daga cikin boards na gwamnati, dole gwamnati ta sa baki. Kuma Hizba dan an zama da malamin addini ne yake jagorantar ta, ba sharaɗi ba ne ba za ta yi laifi ba. Dole za ta yi laifi, dole za ta yi laifi. Da haka idan ta yi laifi, gwamnati tana da dama ta ce wannan kaza laifi ne, a gyara. Cewan yanzu an ajiye aiki, kamar ana haɗa gaugau da gwamnati ne, kuma ana sukanta ne, kuma ba a yi wa gwamnati adalci. Sannan su gwamnati, dangane da wancan yarinyan da aka kama, su kuma kuskuren su guda ɗaya, sun bari propaganda na yan adawa ya ruɗe su, ya ci su da yaƙi. Cin su da yi da yaƙi, sai aka fito, yarinyar nan bata da tarbiyya, dama ai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ne ta raine ta, ta yi kaza, ta yi kaza. Su kuma sai suka tsorata, sai suka ce wallahi ba mu tare da ita. Wanda ko kun ce ba ku tare da ita, an san ƙarya ne, kuna tare da ita. An ga hotonta tare da gwamna yana bata award, an ga kuma yadda ta yi kamfen ta tsaya wa gwamnati. To da abin da ya kamata ku yi, in hannunka ya riɓe baka yankewa ka yanki ka yar. Ita yarinyan abin da take ba daidai ba ne, bata tarbiyya ne, ku kira ta. Yau yarinyan nan da ta zo take wannan abin a TikTok, sai gwamnati ta zo ta ce, to dama muna da program na tallafawa mata da ba su gudumawa da akan ƙananan sana'o'i. Wannan yarinyan mun ɗauke ki, mun sa ki mai kula da wannan, ki dinga zuwa kina, gwamnati tana sa ido, kina taimakawa yan uwanki mata. Dala sai ka ce ta bar rawa a TikTok? Da kanta mubasharatan za ta bar rawa a TikTok, da kanta mubasharatan. To rashin iya ta'amuli da yanda sai ya zama da an samu yan adawa, sai suka yi ta propagandan abin, suka yi ta yadawa, suka yi ta yadawa, sai ya zama da gwamnati ta zo ba mu tare da ita, alhalin kuma kun san ta yi ku, ta yi ƙoƙari. Da haka ya kamata irin waɗannan abubuwan a duba a gyara. A ta'amul ma'al usat yana ɗaya daga cikin abin da kuma ƙasar nan mun shiga wani irin yanayi. Yanzu nan za ka yi wata magana, sai a ɗaka da wawaye a social media su fito, malam baya son addini, baya son a yi ta yi, a yi ta yi. Kuma wallahi tallahi ƙarya ne, in gaya muku gaskiya, damfaran imani ake yi. Yaushe ne, is it 2000 ne ko 2000 nawa ne, 3 ne ko 7 ko 2, aka yi batun shari'a a Zamfara? Yau ina batun shari'a take? Aka ja kama wasu talaka, aka dinga guntule musu hannu. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Wannan shari'a daga haka ake yin shari'a, kuma su mutane sun ɗauka.
Shi ma mawaƙi Ado Gwanja ya shiga tasku a yayin da kotu ta ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Wannan dai ta samo asali ne tun ƙarar da malaman Kano suka kai shi a shekara ta 2022 na cewa yana yin waƙoƙi waɗanda suka saɓa wa al'ada da addinin jihar Kano.
Dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama na yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba, kar ya sake gudanar da wata waƙa. Kuma ta ce ita hukumar tsaro, wato 'yan sanda, su ci gaba da gudanar da bincikensu. To, sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Kuna neman a kamo mawaƙi Ado Gwanja, kamar me ya faru ne?
Eh to, dama ka san wannan ba wai sabuwar magana ba ce. Tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022, ita wato zauren malaman Kano ta ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata Upper Shari'a Court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi. Kuma a wani lokaci a cewan akan wata waƙarsa da zai fitar, wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta ba da umarnin cewa a kamo shi Ado Gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. To ganin haka shi Ado Gwanja sai ya garza ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan ƙara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023 aka fara sauraron wannan ƙara tasa. A wannan kotu sai ta ba da umarnin cewa kada wata hukuma ko ta 'yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi Ado Gwanja akan wannan abin da ake zarginsa ko kuma tuhumarsa a kai, har sai kotun ta saurari bahasin da shi Gwanja ya gabatar a gabanta. To alhamdulillahi, bayan duk sauraro da jimirin tsinkaye da aka yi na jin dukkanin bahasosi, to kotu kuma a wannan rana sai ta ba da hukunci A kan haka. Da farko ta ce babu shakka dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama na yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waƙa. Kuma ta ce ita hukumar tsaro, wato 'yan sanda, su ci gaba da gudanar da bincikensu, amma kuma ta haɗa gwiwa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin wato su gudanar da binciken tare. Wannan shine umarnin da aka bayar ko kuma hukuncin da aka riga aka ba da a wannan rana.
To shi Ado Gwanja sananne ne, me zai hana ku yi haƙuri ya kawo kansa a maimakon ku umarci a kama shi?
Eh, ai ka san dama umarnin farko ma dama kotu ta ba da umarnin a kamo shi. Akan wannan a kamo shi ne ya ga cewa za a tauye mar 'yancinsa, ya tafi neman wannan enforcement din. Kuma babbar kotu ta dakatar da ita wannan karamar kotun da sauran ma ainihin wasu hukumomi na tsaro da suke da hurumin yin kamu. To ganin haka yanzu kuma tunda an janye wancan umarni da aka bayar, so kaga kenan wannan umarni na a kamo shi na waccan kotun ƙasa har yanzu yana nan, kuma shine zai yi aiki a kansa.
Yanzu idan har aka kamo shi ko kuma ya kawo kan shi, kamar me zai faru ne?
Shi kenan za a ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda dama wancan zauren malaman Kano ta hanyar waɗansu gungun waɗansu lauyoyi da suke jihar Kano suka shigar da wannan ƙorafi nasu a kansa. So saboda haka kaga za a ci gaba da gudanar da wannan bincike, kuma daga baya abin da su suka hukunta, su masu bincike suka ga ya dace, in akwai burbushin laifi to sai su sake gabatar da shi kuma gaban kotu.
Tare da shi wannan batu na Ado Gwanja a wannan gabar ba shi da alaka da siyasa kuwa?
A'a, ba shi da alaka ta siyasa. Kamar yadda na faɗa maka, ai abin ba sabon abu ba ne. Wancan fa umarni da aka yi ko kuma wato shigar da wancan ƙara da aka yi a gaban wancan kotun afa shari'a ta Bichi, sai ranar 29 ga watan Agustan shekara ta 2022 aka shigar da wannan korafi. So kaga ba sabon abu ba ne kenan. To bayan an shigar kuma a wannan lokaci aka ba da umarnin kamo shi. To kaga dukkanin abin an bi shi bisa tsari, bisa yadda dokoki suka tsara. A lokacin da babbar kotun jiha kuma ta ba da umarnin kada a kama shi, a dakata, ai kaga ya ci gaba da cin ribar, wato moriyar ribar ta wato kasancewarsa ɗan ƙasa ta walwala da ko'ina saboda wancan umarni da enforcement da ya nema cewan kar a kama shi. Kuma aka dakata daga kama shi ko wani abu daga yake makamacin haka. So har aka ci gaba da shari'a a wannan babbar kotu ta jiha, wanda kuma wannan rana ita ce ranar da aka yi hukunci, wannan rana ta 26 ga wannan wata na biyu shekara ta 2024 shine aka gabatar da wannan hukunci kuma a yau.